Muna godiya sosai matuƙa akan wannan program da aka kawo mana jihar Zamfara.
Min duk lokacin da mutum guda ya samu madogara a cikin al'umma, to kamar al'umma ta samu madogara ne ga baki ɗaya.
Da yawa waɗanda suka cika da wannan program ɗin, tunaninsu nawa ne za su samu, ba wai skill ɗin ba. So an ba mu shawarwari kashi-kashi, kala-kala, mutane daban-daban sun ba mu shawarwari akan cewa mu ɗauki wannan skill da muhimmanci, kuma wannan shi zai taimake mu, kuma wannan zai ƙara motivating ɗinmu lokacin da muke ainihin a cikin program ɗin.
Waɗannan mata da matasan na daga cikin mutane 2,000 a jihar Zamfara da za a horar sana'o'in hannu daban-daban har tsawon wata 3 a ƙarƙashin shirin Sabunta Kyakkyawar Fata na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta Hukumar Samar da Ayyukan Yi ta ƙasa, wato NDE. Shirin na da manufar baiwa waɗanda suka amfana damar dogaro ga kawunansu. Jami'ar hukumar da ke kula da jihar Zamfara, Hajiya Hadiza Hamza Kolo, wadda ta ƙaddamar da horon, ta yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da damar kamar yadda ya kamata.
Matasan yanzu da suka zo na biyu ɗin nan, ina so su ma su koya daga wayancan ɗin, su saurara, su sa hankali, su kula da abin da za a koya musu, saboda shi ne abincinsu gobe.
Da suke tofa albarkacin bakinsu, kwamishinan matasa da lamuran wasanni na jihar Zamfara, wanda aka wakilta a wajen taron, da manajar gudanarwar kamfanin saka hannun jari na jihar Zamfara, Hajiya Amina Mustapha Ismail, da sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun yaba ma gwamnatin tarayya bisa wannan tunanin. Ana sa ran bayar da jari ga waɗanda suka amfana da zarar sun kammala horon domin su samu su soma gudanar da sana'o'in da suka koya. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.